Yanzu ka ɗauka a Najeriya, halin da muke ciki, don Allah daga Allah yake kai tsaye ko ba daga Allah yake kai tsaye ba? Wallahi ba daga Allah yake kai tsaye ba. Wallahi ba daga Allah yake kai tsaye ba. To ta yaya za ku ce mana daga Allah yake kai tsaye? Daga Allah yake amma kai tsaye? Kun gane abin da nake ruhi? A'a. Sannu sannu ko. Wallahi ba daga Allah yake kai tsaye ba. Ah, to muna shan lita naira 200, 200 da nawa ne? Nawa ne? 250, sai ga ta naira 1000. Lokacin da za a ɗauko su kaya naira 3000, saboda ana shan lita naira 250, idan mai kayan ya zo ya raba, sai ga kowane ƙwara zai ci naira 2. Kuna fahimta ai? Don haka in ya zo kuɗin wannan cikar taliya naira 150, har kuɗin ɗauko ta har riba ta. Yanzu sai aka ƙara, sai zamo ita kaɗai, misali ne muke basuwa, ɗauko ta sai ya ci naira 100. To in za ka sai ta naira 170, kuɗin mota sun ƙaru, don Allah nawa kenan? Naira 270. Da ana sa subsidy, taimako a cikin harkar dola, sai zamanto ɗan ƙasa yana samun sauƙi in zai ta yayi sai kaya. To sai kuma aka cire wannan, sai kuma aka koma samun ƙarin naira 100 cikin taliyar nan. Nawa talaka zai sayanta? 370. Bisa misali wa 370. Yanzu 200 ɗin nan, don Allah wai ƙara su? Allah ne kai tsaye ko kuma shugabanni? Shugabanni sun zo duk inda rahama take zuwa sun taushe ta duka. Wai kuma ana magana a ya kamata talakawa su kwantar da hankalinsu, gyara yana nan zuwa. Wani gyara? Wani zuwa? Ku kuka ƙara kuɗin man nan, shikenan sai ku ce kun rage. Sannan da kuka cire tallahin, ai yana zuwa ina yake? Ina ɗan ƙasa sai inda yake zuwa? Sai ka ji an ce yana da hannun gwamnoni. To su ku da suka yi mi? Amma wannan duk ba laihin kowa bane, laihin talaka ne. Shi ya ja ma kansa wannan lamari.